Amma mu sani cewa a nau'in mutanen guda biyu, wanda shi kuma ta kowace hanya ya ga dama zai nemi dukiyarsa, shi dai abin da yake halal shine wanda ya zo hannunsa. Shi ne wanda zaka je yana cewa ai wanda ya tsaya ma gaskiya ba abin da zai ci. To shi zaka ga yana samun dukiyar yadda ba misali, ma'ana yana samun dukiyarsa fiye da wancan wanda ya tsaya ma gaskiyar nan, amma kuma zaka ga Allah sai ya zare albarkar dukiyar. Sai ya zan yana samu da yawa kuma kila ta zirare da yawa wani wurin. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya jarabe shi da inda za ta zika zirarewa ta hanyar banza, ko kuma ko da ba ta hanyar banza ba ce ba, Allah Maɗaukakin sarki zai sa ta riƙa zirarewa don Allah ya ɗebe albarkar dukiyar. Sai ka ji ya samu linkin ba linkin riba, amma kuma ya ƙagara ƙila satin ya dawo ko kwana 3 da yake zuwa kasuwa don ya ƙara koma ya samu irin wannan. To irin wannan dukiya da ake tattarawa sai ta zama ba ta da amfani ga mai ita. Amfaninta kawai da yake gani a zahiri shine ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so. Amma ita wannan dukiya idan da zai mutu, magada ba za ta yi albarka wurinsu ba, za su yi wasosu, ba za su tuna shi ba, ba za su yi mai addu'a kan wannan dukiya ba, za su riƙa shashanci da wannan dukiya. Kenan ya tara dukiya ya bar masu, suna ta bushasha bayan rayuwar shi, ba mai tuna shi, ba mai mai addu'a. Don haka wannan dukiya sai ta zan shi kawai ke ta fama da ita, ta zama mashi fitina a cikin kabari, don ana tambaye shi ina ya samo yayi da ita. To irin wannan dukiya sai ta zame wa mutum bala'i a gobe alkiyama, sannan Allah ya cire mata albarka. In kuma mutum ba da zai sadaka da irin wannan dukiyar ko da a rayuwar shi, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ba zai anshi wannan dukiya ba, zai anshi wannan sadaka ba. Kai ƙarshen dai irin wannan dukiya shi ne makomar mai ita, shi ne wuta. Allah shi kiyaye mu. Ya ku bayan Allah, ku sani cewa cikin mutane akwai wanda ke sanya ya akwai wanda ke sa neman dukiyar shi shine mafi mahimmanci ga komai a duniya. Shi in dai maganar kuɗi ce, to an zama ƙarshe. Kuma dalilin kuɗi zai iya yin komai, zai iya faɗa da kowa, zai iya ɓatawa da kowa in dai dalilin dukiya ne. To mu sani cewa irin waɗannan ɗabi'un sun sha bamban da irin ɗabi'u da ya kamata mutum ya mu'amalanci dukiya. Tabbas dukiya ba ce aka yi ka kaso ta ba, amma kada ka zaƙe, kada ka bata mafi muhimmanci a rayuwa. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa duk abin da za mu tara, to kuma nan za mu bar shi, ba abin da za a saba kabari ka tai da shi. Bisa ba jarabawa da za a ɗebi wani abu a saba ka cikin kabari, to bai ba amfanin komai, ba abin da zai ba, kamar yadda wasu ke yi na mutane na kiristoci, su ɗebi maɗuɗin kuɗi sannan su rufe mutum da akwati mai tsada,